Tun a shekarar 2009 an samu wani bidiyo na wata yarinya 'yar shekara 21 mai suna Gabriela Rico. An gayyace ta zuwa wannan gida domin yin fati da kuma ganawa da wasu manya-manyan mutane. Wannan matashiya ta fito a gigice, hankalinta a zauce bayan ta ga abin da ta gani.
¡Comieron humanos! ¡Asquerosidad! ¡Comieron humanos! Yo no estaba enterada de nada. Que había, o sea, no sé si ya sí, pero que habían comido humanos. ¡Humanos! Fuera la carne humana.
Mutane suke yankawa, naman mutane suke cinyewa. Mutane ba san komai a kansu ba, ba abin da mutane suka sani, amma na gani da idona mutane suke ci, naman ɗan adam suke ci, makasa ne, suna cin naman jarirai. Gabriela Rico kenan. A bayanan tonon siriri na shekarar 2026 wanda aka fitar a Epstein ya tabbatar da cewa wannan bidiyo ya faru, domin an ga alamun gurin da matar ta yi wannan bidiyo a wasu bidiyoyi da suka gabata. A yanayin yadda al'amura suke taho mana yanzu da kuma yadda muke nazartar shi wannan rahoto, ya ƙunshi wasu laifuka kamar guda biyar ko shida, amma lambar za ta iya ƙaruwa saboda yanda yanzu nan ake yin aikin. Laifi na farko da wannan guri ya shahara da shi shine lalata yara mata wanda shekarunsa yake farawa daga shekara 5 zuwa shekara 10, da kuma aikata fyaɗe ga yara maza su ma waɗanda suke cikin wannan shekaru daga shekara 5 zuwa shekara 10. Sannan mun fahimci akwai ɓangare na musamman da yake shan jini. So da yawa yaran da ake wa fyaɗe ɗin nan, idan an gama lalata su, to kashe su ake yi, a sha jininsu, sannan kuma a cinye namansu. Sannan akwai ɓangaren da su kuma fasikanci ne kawai a gabansu. A wannan ɓangaren ba yara ba ne ƙananu, manya ne, ina nufin mata da kuma mazan. Akwai ɓangaren da ya kula da ɓangaren sadaukarwa, wato sacrificing. Sadaukarwa ce ake wa shaiɗan na a bashi jinin ƙananan yara, wani lokaci ma har da mutum ana iya neman ya kawo ɗansa na cikinsa, kamar yadda tsohon sarkin Dubai ya yi. Shi ma dai bayanan za su zo nan gaba kaɗan insha Allah. Akwai wanda kuma hada-hada kuɗaɗe ce, mano wato money laundering, ta haɗa shi da wannan gida. Amma dai koma wani kalar kuɗi ne, an tabbatar da cewa wannan kuɗin ba kuɗi ne mai kyau ba, ba halali ba ne ba. Akwai masu neman satanic support, gudunmawar shaiɗan. Ba za su iya neman gudunmawa a wurin Allah ba, sai dai za su iya neman ta a gurin shaiɗan. Wayannan kuma ya haɗar da manya-manyan masu neman mulki, 'yan siyasa kenan, da masu neman tabbata akan mulki, da masu fatan more wani matsayi na kuɗi ko kuma shahara ko ɗaukaka. Dukkansu akan same su a irin wayannan gurare. Sai hada-hadar makamai, wanda ana iya hana ƙasa siyan makami a ko'ina, amma tun da wuri ne da yake da connection da dukkanin miyagun masu laifuka na duniya, za a iya samun makami a wurin, ko da kuwa duk duniya an hana ka makami. Sai kuma na ƙarshe a yanzu shine sha'anin harkar lafiya da kuma ƙirƙirar ƙwayoyin cuta da kuma yaɗa su a duniya, tare da hada-hadar alluran rigakafi wanda za a yi wa wayannan yara ƙananu na duniya domin a biya wa shaidan bukatarsa. To a iya yanzu wayannan su ne category, ma'ana kashe-kashe da muka iya samu daga bayanan da muke tattare da su wanda muke tattarawa a yanzu, tunda muna nazartar su ne. Idan an ƙara samun wani kashi ya ƙara shigowa, za mu sanar insha Allah. Za mu ci gaba. The U.S. Department of Justice delete all files that include various allegations against Trump, including rape and human trafficking in the Epstein files that were recently revealed today. Sashen ma'aikatar shari'a na ƙasar Amurka ta goge dukkanin kundaye wanda suke ɗauke da zargi na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump akan cewa an same shi da laifin fyaɗe da kuma safarar ɗan adam. Wannan rahoto da aka saka, an duba shi, an ga cewa an goge wasu manyan bayanai wanda suka shafi Donald Trump kai tsaye. Amma gaskiyar magana, rahoton da yake yawo a yanzu, akwai rahotanni da suke nuna bayanan Donald Trump a ciki. Kun ga kenan mun duba maganar mu ta baya shine ba iya Amurka ce kaɗai ta saki wannan sakamakon ba, akwai wasu waɗanda suka saka kafin Amurka, amma kuma an ƙara bado da sanarwar.
The Department of Justice has released over 3 million Epstein related documents. Witness statements and supporting materials name individuals and entities in connection with accusations involving inappropriate acts involving children. From only two pages of statements, the following are named: Jeffrey Epstein, Ghislaine Maxwell, Donald J. Trump, Donald Trump Jr., Bill Clinton, Hillary Clinton, Ivanka Trump, Eric Trump.
Elon Musk, Alan Dershowitz, Robert Shapiro, Robin Leach, Lisa Marie Presley, Linda Kitts, Andrew Cuomo, John W. Nichols, Cheryl Renee Duke, the Sinaloa Cartel, and the British royal family.
Kun ga dai bayanai sun ƙara fitowa. Ga sunayen manya-manyan shugabannin Amurka nan da kuma manya-manyan shugabannin duniya da masu kuɗin duniya, har ma da Royal Family of Britain, wato manyan mutane daga gidan sarautar Ingila. A rahoton Geminis, wacce shaida ce ta gani da ido, cewa take yi: "Israeli agent Epstein had politicians rape, kill, then eat children flesh." Yaron Isra'ila wato Epstein ya samar da haɗakar 'yan siyasa, aikinsu kawai shine fyaɗe, kashe mutane da kuma cin naman ƙananan yara. Waliyaz billah. Wannan rahoto ya nuna Bill Clinton, tsohon shugaban ƙasar Amurka, ga laifin da ya aikata. Bill Clinton in the implicated in raping men. The account show the victim's claim he was sodomized by Epstein and Clinton while he was on drugs in the year 2000. Wannan rahoto ya nuna Bill Clinton, tsohon shugaban ƙasar Amurka, yana aikata fyaɗe ga 'ya'ya maza, wanda abin ya faru a kansa. Ya bayyana cewa Bill Clinton tare da Epstein ɗin kansa, su biyu su ne suka aikata wannan lalata a kansa a shekara ta 2000. Ga rahoton na a gaban muna karantawa. A rahoton da aka samu daga asusun ma'ajiyar Jeffrey Epstein, wanda aka tura shi a ranar Juma'a 1 ga watan Oktoban shekarar 2010, ya bayyana wasu muhimman mutane wayanda suka nemi shigowa wannan gidaje domin aiwatar da baɗalarsu, kuma an tura musu saƙon cewa an amince da shigowarsu, kuma an tabbatar musu da tsaro da kuma tabbaci na samun biyan bukatunsu. Daga ƙasar Bahrain akwai His Excellency Sheikh Khalid bin Ahmad Al Khalifa. Ko kun san wane ne shi? Babban jami'in diflomasiyya ne, ministan harkokin waje na ƙasar Bahrain. Ya riƙe wannan mukami tun daga shekarar 2005 har zuwa 2020, shekara 15 shine babban jami'in diflomasiyya na ƙasar Bahrain. Kuma har a yanzu shine mai bawa sarkin shawara akan harkokin diflomasiyya. Daga ƙasar Masar kuwa, His Excellency Mr. Ahmad Abdul Ghair. Ko kun san shi ma wane ne? Babban ɗan siyasa ne kuma jami'in diflomasiyya. Yanzu haka shine babban sakatare a ƙungiyar haɗin kan Larabawa, wato Arab League. Ya taɓa riƙe ministan harkokin ƙasashen waje na ƙasar Masar daga shekarar 2004 zuwa shekarar 2011. Na uku daga ƙasar Kuwait, His Excellency Sheikh Dr. Muhammad Sabah Al-Salem Al-Sabah. Shi ma kun san ko wane ne? Shi babban jami'i ne, babban ɗan majalisa a majalisar masarautar Kuwait, kuma shi ne Prime Minister na ƙasar ta Kuwait. Sannan daga ƙasar Kuwait, duk wani asusun tallafawa addini waɗanda suke ɗaukar nauyin gina masallatai da makarantu, to ta hannunsa yake tahowa. Sannan shi yake ɗaukar nauyi na aƙalla kaso 60 cikin 100 na yaɗa wannan aƙidar ta Interfaith, wanda tushenta shine yaƙar ƙwaƙwalan addinai a fakaice domin ƙin jinin Yahudawa da kuma rungumar su a matsayin masu addini na gaskiya wanda za a zauna lafiya da su. Na gaba daga ƙasar Lebanon ne, His Excellency Mr. Sa'ad Hariri, Prime Minister. Sa'ad Hariri shine kamar shugaban ƙasa a ƙasar Lebanon daga shekarar 2009 zuwa shekarar 2011. Ya ƙara ɗare wannan mukami daga shekarar 2016 zuwa shekarar 2020. Hariri Sunni ne wanda yake samun goyon baya daga ƙasar Saudi Arabia, tunda dama asalinsa a Riyadh aka haife shi. Ƙasa ta gaba ita ce ƙasar Luxembourg. His Excellency Mr. Jean Asselborn, shi ɗin ma minista ne na harkokin wajen wannan ƙasa tun daga shekarar 2004 har zuwa shekarar 2023. Mu tafi Morocco. Akwai His Excellency Mr. Taif Fasi Alfihri, shi ɗin ma jama'a ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Morocco ne daga shekarar 2007 zuwa shekarar 2012. Daga baya ya zama babban chancellor a jami'ar King Muhammad. Babban jami'i ne na diflomasiya na ƙasar Morocco, shine wanda ya haɗa alaƙar Morocco da Amurka a ɓangaren kasuwanci, ya kuma inganta alaƙar kasuwanci da ƙasar Morocco da kuma ƙungiyar haɗakar Turai, wato European Union. Jama'a, kuna da jin shugabannin musulunci ko? Shugabannin ƙasashen musulmi. A wannan rahoto bari mu zo gida Najeriya. His Excellency Henry Odin Ajumogobia, shi ɗin ma tsohon ministan harkokin ƙasar waje ne na ƙasar Najeriya daga shekarar 2011 zuwa shekarar 2013. Bari mu tafi ƙasar Pakistan. His Excellency Makhdoom Shah Mahmud Quraishi, Jama'a, shi ɗin ma babban ɗan siyasa ne, babban jami'in diflomasiyya ne. Ministan harkokin ƙasashen waje ne na ƙasar Pakistan daga shekarar 2018 zuwa shekarar 2022. Bari mu tafi Qatar. His Excellency Sheikh Hamad Ibn Jasim bin Jabur Al-Thani tsohon Prime Minister ne na ƙasar Qatar daga shekarar 2007 zuwa shekarar 2013. A daidai lokacin da yake Prime Minister kuma shi ɗin ne dai Foreign Affairs Minister, ma'ana mukamai biyu ne da shi, Prime Minister ƙasa kuma ministan harkokin waje na ƙasar Qatar. Kuma shi ne shugaba, wato chairman, Qatar Investment Authority, hukumar zuba hannayen jari na ƙasar ta Qatar. Ya riƙe shagoranci na Qatar National Bank, babban banki na ƙasar Qatar. Iyanan da foundation ɗinsa, Jasim Hamad Jasim Charitable Foundation, yana gina masallatai, yana gina makarantu a ƙasashen Afirka da kuma yankunan Asiya. Bari mu tafi haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wato Dubai. His Royal Highness Sheikh Abdullah Ibn Zayed Al Nahyan, shi anan kacokan ɗin ne, wato sarkin Sheikh Abdullah Ibn Zayed, wanda ya rasu ko wanda ya mutu shekarun da suka gabata. Jama'a, ga fa sarakunan Larabawan, kuna jin su. Wayannan ba su ne jagororin Ahlus Sunna, su ne suke gina masallatai, su ne suke tunzura al'umma da rarraba kawunan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, lokacin tono ya zo 2026. An ga wani hoto a wannan gida, wanda wannan hoto iya tare da Bill Clinton, Jeffrey Epstein da kuma Mira Nair. Kun san wace ce Mira? Ita ce mahaifiyar Zohran Mamdani, magajin garin New York. Mu ci gaba dai jama'a, abubuwa suna ci gaba da fitowa yadda suke. Akwai wani shahararren ɗan ƙwallo mai suna Benzema Karim, shi ma an ga mail ɗinsa, an shirya masa shigowa wannan duniya ta Epstein a wancan tsibiri da ake aikata munanan ayyuka. Prince Andrew is implicated in killing a girl as alleged in Epstein file. Yarima Andrew na ƙasar Burtaniya shi ma an samu bayanansa a wannan fayil. Da ana zarginsa ne akan kashe wata mata bayan ya gama baɗala da ita. Sakin wannan fayil ya fito da bayanai da hotuna na yadda ya wannan kisa da hotuna na abubuwan da suka riƙa faruwa tsakaninsa da ita. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. The Epstein file revealed Jeffrey Epstein conducted business with Emmanuel Macron multiple times before and after becoming a president. Macron also allegedly sought Epstein's help with governance and the public relations expressed French president. Wani sashi na wannan rahoto da aka saki ya nuna haɗaka da kuma hada-hadar kasuwanci tsakanin Jeffrey Epstein da kuma Emmanuel Macron. Hada-hadar kasuwanci a tsakaninsu ta fara tun gabanin ya zama da kuma bayan ya zama shugaban ƙasa, shugaban ƙasar Faransa. Wata masaniyar ma tana nuna cewa Macron yana neman shawarwari na gudanar da mulki da yadda zai ji da al'amarin jama'a a lokacin da yana shugabancin ƙasa. A terrifying Sultan Ahmad bin Salim sending an email to Jeffrey Epstein about Hillary Clinton being pregnant is absolutely insane. Sultan Ahmad bin Suleiman shi ma an samu wasu bayanai daga gare shi, inda ya turawa Jeffrey Epstein wata harɗaɗɗiyar wasiƙa. A zahirin wasiƙar cewa take yi Hillary Clinton ta samu ciki. Amma abin da wasiƙar take ƙunshe da shi shine akwai sashi da suke da shi ƙarƙashin ƙasa, wato wani tunnel, inda suke ajiye mata wayanda suka kamo daga gurare daban-daban na duniya. Idan sun yi lalata da su sun samu ciki, za a yi ta rainon wannan ciki har sai sun haife shi. A lokacin da suka haife shi, to a lokacin da ake kiran dukkanin 'yan uwa da abokan arziki domin a zo a yi walima ta cin farfesun jarirai. Joanna B ta ce sun ajiye ta har tsawon shekara 13, ba abin da take yi sai haifa musu 'ya'ya. Sun mayar da ita incubator, ta yi yunƙurin ta kashe kanta, amma ta kasa. An ga wani bidiyon ta ta yi yunƙurin fita daga wannan gida, an kama ta tana roƙon masu gadi cewa, "Please don't turn me back, please shoot me, shoot me please." Tana roƙo ga wayannan jami'an tsaron cewa, "Kar ku mayar da ni inda na fito, ku harbe ni kawai, dan Allah ku harbe ni." Sultan Ahmad bin Salim shine babban jagora kuma shugaba a rukunin kasuwanci na wannan kamfani mai suna DP World. Kuma shi yake kula da sashen gudanarwa na iyakokin ruwa na ƙasar Dubai. Kusan mafi yawan hada-hada ta kaiwa da komowa da ya shafi harkar ruwa da shigowa da kuma fitar da kayayyaki na wannan ƙasar yana ƙasan shi. Su fa mutanen Qatar, jaridar Monitor X ta rawaito cewa da aka yi searching ɗin sunan Al Thani family ko kuma zuri'ar da take gudanar da mulkin ƙasar Qatar, an ga rahoto da kuma sunayen ya maimaitu har sau 297. Wannan ya nuna ƙaƙƙarfar hada-hada mai ƙarfin gaske tsakanin Qatar da aiwatar da mugayen laifukan duniya. A gefe guda kuma ga can a Afirka da Asiya tana gina mana masallatai da kuma makarantun Islamiyyu. 2026, mai hankali ya yi ta kansa. Ga wani rahoton ma wanda yake nuna sabon auren da sarkin Morocco ya yi. An haɗu da sarkin da kuma amaryar, ga Bill Clinton kuma ana yin wani fati na musamman a dai wannan tsibiri na Epstein. Bidiyon yana nuna an ɗora naman ɗan adam akan kek ɗin da ake yankawa. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Epstein kidnapped children from Turkey, Czech Republic, and other European countries, many of whom spoke no English. Epstein suna yin kidnapping ɗin yara ƙananu daga ƙasar Turkiya da kuma Czech Republic da ragowar ƙasashen Turai. Da yawa daga cikin yaran da ake satowa ba sa ko jin Turanci ma. Wannan kuma wani rahoto ne da Amurka ta bayyana ta ɗauki lauyoyi guda 500 don su yi aiki babu dare babu rana don su bibiyi takardun nan da suka shafi wannan files, wanda sun ɗauki shafi 3,500,000 da hotuna 180,000 da kuma bidiyo guda 2,000. Sun yi wannan aiki babu dare ba rana kafin a sake su. Kenan ba iyakarsu ba kenan, akwai sauran aiki, a hakan ma an tace al'amura da yawan gaske. An hango hoton Bashar al-Assad, tsohon shugaban ƙasar Siriya, da kashi sai ɗan kamfansa yana warshe wallansa a wannan gida. Bari mu tsaya a nan saboda kada ya tsayi da yawa, a jira mu a na gaba. 2026 update kashi na uku za mu ci gaba insha Allahu idan mun tattara wasu bayanai. Ba karewa suka yi ba, musamman ma yanzu da bayanan Najeriya suka fara shigowa, wanda ya shafi 'yan siyasa, sarakuna, masu kuɗi da kuma manya-manyan malamai. Nurul Haq News, hasken gaskiya, Dr. Abba Albashir.